D Malam Abbas TV mai kawo muku damben manya da na yara da hirarrakin su. To yau ma ya kawo muku maganin ulsa mai kyau garanti, wanda ulsan nan konewa take yi ba raguwa take ba. Idan har kana buƙata, roba ɗaya 10,000 ne. Kai dai ka nemi zuma mai kyau ko ki nemi zuma mai kyau, 10,000 one roba. Saboda haka D Malam ke sai da maganin ulsa mai kyau. Sannan mawakin aure, mawakin siyasa, Malam Abbas TV, ina godiya, ina tare da ku masoya.
Ga ciyaman ya dawo, ciyaman ya dawo daga Sokoto. Wallahi ga ciyaman ya dawo daga Sokoto. Eh wallahi wallahi, mai gida ya dawo daga Sokoto. Barka da dawowa, barka da dawowa.
To malam, salamu alaikum masu kallon mu.
Yawwa.
Alhamdulillah, Allah ya mana arzikin sakowa wato gida jihar Kano, kuma insha Allah rabi ga kuma Nura sakatare shi ma Wanda shi ma yanzu yanzu gashi sai kuma shigo gidan damben jihar Kano.
sakatare. Gaskiya ne.
Yau ku biyo mu duka.
Duka gaba ɗaya kowa Musubahu YouTube Kano, Nigerian Hausa Culture, D Malam Abbas TV, na gode.
kuma
Muna unguwa fata alkhairi. Assalamu alaikum maza da mata, babba da yaro, ni ne naku D Malam MC Abbas TV. To yau ma gani da sabon jarumi, ko kuma in ce haziki na 'yan dambe na Jamus, amma zan tambaye yanzu zai faɗa muku daga bakinsa wane ne wannan nake tare da shi.
To assalamu alaikum yan uwa maza da mata, supportan arewa da na kudu da gurgurmada. Da farko dai suna na Garkuwan Goji.
Garkuwan Goje, wannan Goje kenan, kasa akwai daban different.
Aminu Kaura Goji.
Chairman na Lagos.
Chairman na Lagos.
Gaskiya ne. To Garkuwan Goje, barka da zuwa, barka da warhaka. Yau dai gani ga ka a Kano, ga ka ga D Malam MC Abbasu gidan chairman ɗin Liti. To Garkuwan Goje, yan kallo za su so su san cewa wane ne kai, daga ina kake, kuma menene ya kawo ka garin Kano, kafin mu shiga, duk da dai kowa ya sani, kafin mu shiga aikin kayan da na
To ni dai sunana na gaskiya Usaini.
Usaini, ɗan biyu ne kenan.
Ɗan biyu ne.
Masha Allah.
Ni abin da ya kawo ni garin Kano dambe ne, ni kuma asali na ɗan asalin Ibadan ne.
Ibadan, Ibadan dai, Ibadan dai da na sani.
Ibadan wadda ka sani.
Jihar Oyo kenan.
Jihar Oyo State.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, alhamdulillah, mutane za su ji ya tsakaninka da Kano, ya ka ji daɗin zuwa Kano, ya kake jin garin Kano da ka zo dambe, ta canza maka da inda kake dambe ko kuwa a'a bata canza maka, ko kuma wani irin bambanci ka samu da dambanka na Kano da na gurare sauran gurare daban-daban?
Eh tabbas na ji bambanci, na ji bambanci sosai ma sama da inda wuraren da muke da zuwa dambe gaskiya. Saboda ko da ma wajen wahala ba ɗaya ba ne.
Wajen wahala, wajen gugan ma ba ɗaya ba ne.
wajen Magugan ma ba ɗaya ba ne.
Na'am. To Garkuwan Goje, a ina ne ka fara yin dambe?
Gaskiya a Ibadan na fara yin.
Ok, a ga gida kenan ka fara yin dambe. To alhamdulillah, Garkuwan Goje, akwai abin da mutane suke yawan tambaya na cewar Garkuwan Goje sun ga cewa da 'yan kallon da ke Kano da wanda suke TV, wanda suke na social media, sun ce idan su sun ga cewar baka zaɓen ɗan dambe, kamar da kai da Junior Ramadan ba kwa zaɓen ɗan dambe, ba ruwanku da babba, ba ruwanku da ƙarami. To ya abin yake kenan, ya za ka fahimtar da mu, dan ni na kasa ganewa?
To dambe ka zo yi fa. Dambe ka zo yi, sana'a ce kuma ba faɗa ba ne. Ni na ɗauki dambe sana'a ce, ni ko da wa ma a haɗa ni ban tsoron faɗuwa. Ai inda ina tsoron faɗuwa da ba zan shigo dambe ba, saboda kawai ni abin da na ɗauka kawai a buge ni, in ana buge ni wata rana yau da gobe ni ma zan buge.
Gaskiya ne. To alhamdulillahi, duk da dai yau na ga kana da damben gasa, an haɗa maka dambe da damben da Zazu, an haɗa maka dambe da Zazu. Ku dama kun taɓa dambe da Zazu?
Eh, mun taɓa yin dambe sau ɗaya. A Alaba, ba kisa da mu da shi.
Akwai kisa? Ok. To alhamdulillahi, yanzu to Garkuwan Goje, duniya za ta so ta san cewa yadda haka kana kama babba, kana kama ƙarami, kana kama babba, har kowa da kowa kana wai kamar Garkuwan Cindo a dambe ko Bahagon Ali Kamsila babban, ko kuma a ce ɓangaren su Sha'aban su ɗan Alin Bata Isarka, kai a ciki a rayuwanka kana ganin cewa wane ne ka fi so ka yi dambe da shi?
Ni yanzu ni babban wanda na fi so ma ya zo garin nan yanzu, bana yanzu dai Halin da ake ciki, Garkuwan Cindo shi nake da burin bugawa kai.
Garkuwan Cindo fa.
Shi nake da burin in bugawa kai, in kwankwasai.
Haka ba Jiniyo Ramadan ya ce. Yanzu misali ko already dama ku kuna son, to menene yasa kake son ka kwankwashi kan Garkuwan Cindo?
Saboda abin da yasa nake son bugi kan Garkuwan Cindo,
Na'am.
kowa na fatan Allah ya kai shi matsayin da Garkuwan Cindo yake kai a yanzu.
Ok, yanzu idan na fahimce ka, kai ma kana so ka bugi kan Garkuwan Cindo, kai ma tauraron ka ya ƙara ɗagawa sama kenan.
To ashe ka gane.
Na gane. To ai da na ɗauka ko akwai wata tsohuwar gaba ne, ko ya bugi wani mai gidanka haka, ko kuma ya bugi wani na
Ya bugi masu gidaje na ma da yawa wanda ya buga.
To a ciki da waye da waye kenan?
Ha? Kaga ya bugi, ai ya bugi Garko, ya bugi Alƙalin Bello ko?
Kwarai kuwa.
Ko bai bugi Alƙalin Bello ba?
Ya buga gaskiya.
Ya bugi ba Autan Mamman.
Kwarai gaskiya ne.
Ko bai bugi Autan Mamman? Ya bugi Ramadan.
Kwarai kuwa.
Ai kaga duk waɗannan Manya ne.
manya ne. Kuma iyayen gidanka ne.
Iyayen gidana ne.
To alhamdulillah, a cikin wanda ya buga din, wanne ne ya fi maka zafi, ya fi tsaya maka, kake son ka ɗaukar masa fansa?
Gaskiya Ramadan.
Na Ramadan.
Na Ramadan.
Shine ya fi maka zafi.
Shi ya fi mun zafi.
Wanda kake so ka ga cewa kai ma ka same shi yanda abin da ya maka zafi ya ma yaransa shi ma zafi.
Shi ma ya musu zafi su zo.
To amma ka san Garkuwan Cindo kuwa dama kun taɓa damba da shi ne?
Garkuwan Cindo ba mu taɓa dambe da shi.
An face mai taɓarya ne.
Taɓarya, to ni mai guduma ne. A
To shi kenan, akwai Bagwa Alkansila ba.
Bago Alkansila.
Ita ta taɓa haɗa ku da shi?
Bago Alkansila ƙaramin ko babban?
Babban.
Babban? Ba mu taɓa dambe da shi ba, asali ma ba mu taɓa haɗuwa da shi ba.
Gaskiya ne. To shikenan, yan kallo, to kun ji dai burin Junior Ramadan, burin Garkuwan Goje, ba Garkuwan Cindo suke so su bugi kansa. In sun bugi kansa suna son su ma su taka wani matsayi, ba wai suna son su buge shi saboda wata gaba ko wani ɓacin rai ko wani baƙin ciki ba, a'a, su ma matsayin suke so su taka. Amma dai ni ɗan kallo ne kamar yadda 'yan kallo ke kallon mu, ni ma ɗan kallo ne, da ni da ku da wane ne. To yanzu dai dan banka da Zazu yau za a yi, sannan gashi mutane suna ta shigowa kallo. Kana ganin minti nawa za ka bani akan Zazu?
To dambe dai mace mai ciki ce.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba san me za ta haifa ba.
Gaskiya ne, hakika.
Sai an tashi.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Hakika.
Ba zan ce zan buge shi ba. Haka kuma ba zan kawo kaina rashin nasara ba.
Eh, gaskiya ne, hakika.
Amma dai ina da ƙudurin, ni dai na ɗau ni abin da ke raina gaskiya nasara ce.
Gaskiya ne, hakika. Masha Allah. To Garkuwan Goje, akwai wasu mutane da Hajiya Amina Suleiman da ke Saudiya, su irin su Sadiq Ahali da ke ɓangaren ƙasan Europe, su Umar da ke ɓangaren Saudiya, duk masoya ne wanda suke muku fatan alheri, suna gaisuwa. Su dan Hajiya ne duk ga sunan, su Sharif Sharif, su wane ne duk ga sunan da dama, su iPhone, duk suna muku fatan alheri. Su mutane dai ba zan dai iya lissafa mutanen ba sai wanda ya zo baki na. Akwai wani da suke cewa mu ba ku shawara, kai wanda tanaji kake yi, saboda sun ga cewa 'yan dambe, manyan 'yan damben nan da suka wuce, za ka ga cewar an buga, an yi damba, an yi wa mutum ɗinkin 100,000, 200,000, 300,000, miliyan 1, har ma abin da ya fi haka. Wani ya samu gida, wani ya samu mota, wani ya samu menene. Amma kuma idan ya daina damben daga baya sai ka ga ya koma talaka kamar wani wanda ba zan ce dai almajiri, to ai kalma ce mai kyau, ba wai kaskantarwa ba ne, mutane ne ba su gane ba. Sun koma kamar wasu almajirai, sai dai a ɗan taimaka musu ko kaza kaza. To kai wanda tanaji kake ma kanka akan
Su wa'annan wa'anda kansu na wai su wa'annan kansu kullewa yake.
Okay.
Ai kansu kullewa yake, ai su ba abu tun ana yayin su.
Okay. Kana nufin dai idan na fahimta kana so ka ce su sun riƙe abin ne zamani tun daga ƙasa har zuwa sama, sun ki bari har sai da aka bar su.
Har sai da aka bar su. Sun to wace rawar gani za su taka a nan?
Babu.
Kaga sai suna yi suna haɗawa da mai gida ina wani san wani baki, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Sai suna yi suna wannan ko.
To manyan 'yan dambe, kun ji abin da Garkuwan Goje ya ce ba wai ya rena ba ne kuma ba wai ya wuce wannan abun ba ne, amma abin da yake nufi shine tun ko me na duniya ma, kuma haka ne, ni ma barin faɗa, ko me na duniya tun ana lokacin ka bar sa ka nemi wata mafita kafin lokacin ka ya wuce, don wata ran an nuna kama ba mai kallon ka.
Haka wannan magana take. To iya ban sani ba, Garkuwan Goje, ko kana da wasu iyayen gida da zaka iya gaisarwa naka na Ibadan ko kuma na faɗin ƙasar nan?
Ina da su, ina da su.
To me?
Akwai wanda ya kasance tamkar uba a gurina.
Na'am, wa kenan?
Yana mun komai.
Na'am.
Kaga kamar su Garkuwa Ali Faɗa.
Na'am.
Irin su Dogon Shegen Mota.
Na'am.
Kaga wayannan a rayuwata ba zan taɓa iya mantawa da su ba.
Gaskiya ne.
Tun da ra'ayin damben masu suka tusa mun shi.
Gaskiya ne.
A maganar da nake ma yanzu, da fara dambe na ko shekara ba.
Gaskiya ne, haka Junior Ramadan ya faɗa mun. Na ɗauka dai ko ya faɗi, amma ni na ga kana dambe ta kasan ka shekara 10 ko kuma menene, saboda yanayin damben ka, in dai ba mutum ya san damba sosai ba, ba zai ce wa yanayin sabon ɗan damba ba ne.
Ko shekara fara. Ƙuduri ne da kuma niyya.
Gaskiya ne.
Da kuma ƙwazo.
Gaskiya ne.
Ka san ni ba yabon ka, an ce yabon kai jahilci.
Haka yake. Haka yake.
Ko ba gaskiya ba?
Amma wata ran ai ya kamata a ɗana.
Ya kamata yanzu a ɗana ko?
Yawwa, eh mana.
To yayi.
Yawwa.
Ka san me?
Na'am.
Ni yadda na taso na ga ana dambe.
Na'am.
Ni tun ina yaro ma dambe ke burge ni.
Na'am.
Tun ina yaro nake sha'awar dambe. To what, na ɗauki ai sana'a ta ce, na ɗauke ta da serious, ka ɗauki abu da serious, to shi ma zai baka himma.
Haka yake, haka yake. Haka yake.
Duk abin da ka ɗauka da serious zai baka himma.
Gaskiya ne.
Haka kuma idan ka ce sana'ar ka kana wasa da ita, ita ma za ta banzar da kai.
Da gudu, da gudu, da gudu, wannan magana haka yake.
To ka gani? To ni ma ni abin da na sa a raina, wannan sana'a ta ce, ko yaya ne ba zan iya wai in banza da ita ba.
Banzatar da ita ba.
A nan nake samu nake ci har nake taimakawa iyaye.
Na'am, gaskiya. Gaskiya ne. To alhamdulillah, Garkuwan Goje, duk da dai ba zan cika ka da dogon surutu ba, kuma dole dai mu dan iyayen gidanmu, idan kana da niyyar taimako ga Garkuwan Goje ko shawara ko wani abu, ga namba na nan a YouTube, idan ka ɗauka ka kira ni ko ka mun magana ta WhatsApp, insha Allahu ko me ka bani zan ba Garkuwan Goje. In ka same ni ka same shi. Sannan kuma duk yanda kana da wata shawarwari da za ku ci gaba da ba mu.
Kuma 'yan dambe masu shan kolo. Kolo na kashe ɗan dambe.
To.
Ku daina shaye-shaye. Ba abu ne mai kyau ba.
To kun ji Garkuwan Goje ya ce ku daina shaye-shaye.
Su daina shan kolo. Ni fa firi zan fito in faɗa, su daina shan kolo.
Shikenan. To shikenan. To yanzu dai kuna ji dai, wannan shawara ce ta gari, wannan shawara ce ta gari.
Shawara ce na bayar.
To Ubangiji Allah ya sa mu aiki da shi, duk da laifi ɗari ne, kowa yana da kalan nasa. Ubangiji Allah ya shirye mu. Na kuma mai magana D Malam MC Abbas TV tare da Garkuwan Goje, muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Yan kallo, godiya muke. Gode.
Maganin ulsa.
D Malam Abbas TV mai kawo muku damben manya da na yara da hirarrakin su. To yau ma ya kawo muku maganin ulsa mai kyau garanti, wanda ulsan nan ƙonewa take yi ba raguwa take ba. Idan har kana buƙata, roba ɗaya 10,000 ne. Kai dai ka nemi zuma mai kyau ko ki nemi zuma mai kyau, 10,000 one roba. Saboda haka D Malam ke sai da maganin ulsa mai kyau. Sannan mawaƙin aure, mawaƙin siyasa, Malam Abbas TV, ina godiya, ina tare da ku masoya.